Kama kau da kanka a kansu. Duk suna daga cikin irin abubuwan da ni duk na jajja baki na da can ina magana akan ire-iren su a social media, duk na janye hannuna saboda in gane ababe ire-iren wa'annan ko ana gaya wa mutane su wasu ba ji suke ba, wasu ma suna ganin kana yi dan ka ba su haushi ne, wasu suna ganin duk a social media kana yi ne kawai dan kai ka samu kusanci da su. Yasa duk na zama hannuna daga irin wa'annan abubuwan. Kuma in dai kana rayuwar nan ka ta gani wani ma yanzu a halin da ake ciki yanzu abin da suke yi, su zo su ta kushe almajirai, ce ai almajirai jama'a ne wanda iyayensu sun kasa kulawa da su, almajirai yara ne wanda suke marasa tarbiyya, su suke girma su zama 'yan ta'adda, almajirai mutane ne ƙazamai, almajirai su ƙoƙarin kushe su ga almajiri ne. Wanda kuma sun kasa bambancewa tsakanin almajiri da molo. Akwai wanda ake cewa molo, shi ba almajiri ba ne, baya ƙarƙashin kowace makaranta, baya karatu a ko'ina, shi kawai aikin shi a gari ya yawo dare ya yi ya bacci. Wanda kuma duka ire-iren waɗannan abubuwa yana daga cikin cututtukan da aka yi wa iyayen da su suka kasa kulawa da su. Kuma ko almajirin da aka je aka kai shi makaranta don yin karatu, ai shi an kai shi ne da saran cewa zai ɗan fara baran abinci na 'yan kwanaki ya kama sana'ar shi. Ba almajirin da yake son ya bara a rayuwar shi. Kowane almajiri so yake zama, za ka ga almajiri ma haƙoƙari yake saje da mutanen gari, ba haka yara suke yin waɗaki ba. To amma wani shi bai yi almajirancin ba, bai ma san me almajirin yake yi ba, kuma abin da almajirin ya je nema na karatu shi fa bai san shi ba har yau har gobe. Ƙur'anin da ake magana ana zuwa almajiranci don shi tun daga Bakara har zuwa nasu babu surar da zai karanta maka daidai. Za ka ga kuma shi ne jagaba wajen kushe almajiran. Har mata ma wata fitsararriya ya shirin fim ita ma ta zo ta hau social media sai kushe almajirai take, wai har cewa take yi yara ne wanda iyayensu sun kasa kulawa da su. Kuma ƙarshe dai ka san dai a rayuwar nan dai ƙarshen wanda iyaye suka kasa kulawa da shi shine ka gan shi a fim. Ƙarshe shine ka gan shi a fim. Amma wanda iyayen shi za su kulawa da shi, alkuran ba za su taɓa yadda ya je ya shirin fim. To wai ɗan shirin fim wulaƙantacciya ita ce za ta zo ta ce almajiri shine mutumin da aka kasa kulawa da shi. Shi fa Allah yana maganan ga takadarai wulaƙantattu wanda ba za su iya kwaɗaitarwa su ba da shawaran a taimakawa almajiran ba, wanda ba zai iya cewa a agazawa almajiran ba. To yana daga cikin jama'ar da yake cewa wa amma mabtalahu wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatima wa la tuhaduna ala ta'amil miskin. Baya kwadaitarwa akan a ciyar da miskini. To su wa'annan ba ma ba sa kwadaitarwa ba ne, a'a kushe su suke yi. Almajirai mutane ne marasa tarbiyya, almajirai yara ne da ba su da galihu, almajirai yara ne da iyayen sun kasa kulawa da su, almajirai kuma dukkan almajiran da suke faɗa in suka girma su a gurin su zaton su su suke komawa yan ta'adda, kuma a zahiri su suke komawa mutanen kirki shugabanni da suke amfanar da al'umma. Zai wuya ka samu wani dattijo wanda ya kai shekara 40 ya girma arewa a ce kwata-kwata wannan ba a taɓa kai shi makarantar allo ba, zai wahala. To amma idan zamani ya zo ana cin mutuncin addini, ana cin mutuncin ɗaliban addini, ana cin mutuncin masu koyan addini da masu koyar da addini, to duka irin waɗannan abubuwa za ka yi ta ganin su a rayuwa, sai dai kawai ka ja bakin ka ka shiru. Saboda haka wanda ba zai iya cewa a agaza ma almajirai su samu sauƙin rayuwa, su daina bara, su dawo a kimanta su, a ba su kima a idan mutane, a ba su kima a rayuwarsu, a inganta rayuwarsu ba, to wallahi abin da ya dace gare shi ya shiru, ba wai ya zo ya ce wai almajirai mutane ne marasa galihu. Ballantana in ma fa mutumin kirki kenan, don muna ganin wasu kamar manyan kirki sun zo su ma suna kushewa, to ina ga wata fitsararriya. Shi yasa ai wani ɗalibi ya burge ni, wani ɗan makarantar wata makaranta, wani ɗalibi ɗan makarantar wata allan babba ne sosai, ya ce to ai yanzu kamata ya yi ita wannan takadiriyar da ta yi wannan maganganu amma daina haɗa ta da almajirai a hoto, ce ko a hoto ka asata, ce ko a hoto a daina sata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare. Shi yasa mu muna matuƙar ganin ƙimar almajirai, kuma almajirai jama'a ne masu ƙima a gurinmu, wanda duk bai ganin ƙima su, mu ma ba ma ganin ƙimar shi. Makarantar almajirai makaranta ce ta tarbiyyantar da yara, Kuma ita ce in ka ji mutum ya gwanance da karatu, ya yi ƙoƙari a tilawa, to ka bibiya za ka ga ya makarantar allo, domin ita ce makaranta turmi da kan tilawa. Amma wanda ka ga ya zo yana son ya kushe almajirai, to ko fitsararre ko ba mutumin kirki ba, ko kuma wanda bai fahimta ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare. To shi yasa Allah yake gaya mana akwai waɗanda wala tuhaduna, ba sa kwadaitarwa ala da amil miskini, akan ciyar da miskinai. Allah ya ce bayan ma haka wa ta'kuluna turatha akalan lamma, suna ma cinye kuɗaɗen jama'a ci na stara. Akwai wanda aka yi ta ba da tallafin almajirai din ba sa ba almajiran, kuma aka zo kushe almajiran haddasu. Kai, Allah tabaraka wa ta'ala ya kyauta. Wannan rayuwa muna matuƙar muna ganin abin da muke gani a rayuwarmu. Allah ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban.